Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ƙasa su biyu littafi na wata kashi na uku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Gimbiya Ashura ce kaɗai ta yi jarumta kwatankwacin irin ta Sammaru. Amma ita ma ta samu rauni a bayan ƙafarta. Sai kuma Larbus, wanda shi ma ya taka muhimmiyar rawa a wannan yaƙi. Gaba ɗayansu dai babu wanda bai yi ƙoƙari ba. Amma Boka Kurlus dai ya fi su wahala da samun raunuka da yawa. Dan har jiri ne ya rinƙa ɗibarsa. Sai da Sammaru ya kai masa ɗaukin magani da gaggawa sannan ya dawo cikin hayyacinsa. Bayan an gama wannan yaƙin ne kowa ya sharɓe a ƙasa har da suma. Aljanun shida sai Yarima Sammaru ya bi su ɗaya bayan ɗaya yana yi musu magani a ciwukansu. Sai da ya gama da kowa sannan ya je kan Gimbiya Ashuriya, wacce ke zaune a gefe guda bisa kan wani ƙaramin dutse. Ko da ya zo gare ta ya kalle ta sama da ƙasa, bai ga wani rauni ba, sai ya juya da nufin tafiya. "Ya za ka tafi baka sa min magani ba?" Ta tambaya tana murmushi. Cikin mamaki Yarima Sammar ya waigo ya dube ta. "Ai ban ga rauni ko ɗaya ba a jikinki." Ashuriya ta yi murmushi ta ce, "Baka duba ba da kyau. Zagayo nan bayana ka kwaye rigata za ka ga rauni." Ba tare da gardama komai ba Yarima Sammar ya kewaya bayanta. Ko da ya sa hannunsa ya kewaye ya kwaye rigar, sai hannunsa ya hau karkarwa. Ba komai bane ya haddasa hakan ba face ganin kyakkyawar surar jikinta da kuma fatarta mai tsananin haske da laushi. Duk da cewa raunin da ke bayan nata na da ɗan girma. Amma bai razana Samar ba kamar yadda kyakkyawan jikinta ya razana shi. Kamar ta san halin da ya shiga sai ta ce, "Me kake jira ne, ko kuwa kai ma zuciyar ragwaye gare ka ciwon ya firgita ka?" Sammar ya yi murmushi ya ce, "Ai abin tsoro baya firgita mazajen ƙwarai, sai dai abin mamaki." Haka dai ya daure ya zuba mata maganin a hannunsa na karkarwa. Bayan ya gama da ita sai ya juyo don ya koma inda yake. Ba zato sai ya ji ta kira sunansa. Cikin mamaki ya dubi suka dubi juna tana mai murmushi gare shi. "Zauna a nan," abin da ta ce da shi kenan kawai. Sammar ya zauna yana mai mamakin dalilin haka. Kawai sai ta karɓi kuttun maganin da ke hannunsa ta fara zuba a kan raunukan da ke cinya. Gaba ɗayan jaruman nan biyar da aljanun shida suka zuba musu idanu. Tuna wannan lokaci kishi ya turnuƙe Yarima Luwaika da Yarima Larbus. "Idan na barka ka sa maganin nan da kanka, ban yi maka adalci ba, domin kai kaɗai ka sa wa kowa maganin, ya kamata kai ma a yi maka kara." Wata jin wannan batu sai Sammar ya yi murmushi ya ce, "Na gode, amma fa ina son zama da mutumin da yake da kara. Kuma ina son zama da mutum mai zuciyar maza." Aishwarya ta bushe da dariya sannan ta ce, "Daina koɗa na kar ka sa kaina ya fashi. In ban da abinka, ina abin yake? Ai ga dai mace can mai zuciyar maza tana kafsawa da su." Cikin mamaki Sammar ya ce, "Wa kenan kike nufi?" "Gimbiya Fawwaza mana. Duk sa'ad da na tuna da lokacin da Boka Ulumul Makawar ya nuna mana ita a madubin tsafinsa, sa'ad da take da gargazar maza, sai na ji kishi ya kama ni. Tabbas Fawwaza ta fi ni jarumta da kyau nesa ba kusa ba. A ce ni ce ita, da dole ne na shahara ko'ina a cikin duniya a wannan zamanin." Samar ya yi murmushi ya ce, "Ai yanzu ma za ki shahara idan har kika sami nasarar shiga cikin kogon Muddar Ikisina kika ɗebo ruwan tsimin tsafin bokanya Tazibul Sil a cikin taskar tsafinta." Ko da jin haka sai Ashure ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Kana zaton ɗayanmu zai iya cika wannan buri? Ka yi sani cewa na ji daga bakin manyan bokayen duniya cewa fiye da shekaru 1000 baya babu wani maluki da ya taɓa shiga cikin kogon Muddar Ikisina ya dawo da rai. Don haka ba shigar ce wahala ba, fitowa ce." Sammar ya jinjina kai ya ce, "Hakika zancen ki dutse ne. To amma ya an ce faɗuwar gaba asarar namiji ce. Da dai mu zauna mu zuba ido muna gani iyayenmu su hallaka, gwara mu ma mu hallaka. Mu hallaka a ƙoƙarin ceton su." Kafin Ashwariya ta ce wani abu sai ga boka Karizu ya taho gare su. Da zuwa ya durƙusa a gabansa sannan ya fiddo madubin sa na tsafi ya ajiye a gabansa ya ce, "Ya kai Sammar jagoran tafiya, ka yi sani cewa zan iya nuna maka sauran haɗarin da ke gabanmu a cikin wannan daji yanzu a nan wurin." Cikin murna Samar ya ce, "Maza ka nuna mini don mu san matakin da za mu ɗauka." Nan take Karlos ya shafa madubin tsafin nasa, sai ga hoton waɗansu dodanni a can gaba waɗanda sun fi na baya girma da ban tsoro. Madubin ya sake nuna waɗansu a can gaba, su ma sun fi na baya, har sai da madubin ya nuna ƙabilar dodanni kala biyar, wato idan aka haɗa da na baya sun zama ƙabila bakwai cif cif kenan. Ko da gama ganin su sai hankalin Sammari da na Ashwariya ya ɗugunzuma. Nan take Sammari ya kira su Libaika, su ma suka gani. A wannan lokaci ne Yarima Yohana ya farka daga dogon suman da ko da ya ƙafarsa ta a guntule sai ya rusa ihu ya fashe da kuka. Da ƙyar Sammari ya rarrashe shi ya daina kuka. Bayan nan sai Sammari ya dubi jaruman duka ɗaya bayan ɗaya ya ce, "Ya ku abokan tafiya, ina mai sanar da ku cewa gwagwarmayar da muka sha a baya tamkar share fage ce.
Akan wacce za mu tunkara a gabanmu. Ina mai roƙonmu da mu ƙara zage damtse, mu cire tsoro da fargabar komai, domin matsoraci ba shi zama gwani. Kowanne ko wane ne ko ɗanwa, mu sa a ranmu cewa ko mutuwa ko rai sai mun kai gaci. Mu tuna cewa akwai sauran aiki a gabanmu. Don haka zaman mu a nan tamkar hutun jaki da kaya ne. Ina mai umartar mu da mu tashi yanzu mu ƙara gaba. Ba za mu tsaya a ko'ina ba har sai mun ƙarar da dukkanin dodannin da ke cikin dajin nan. Ko da Sammar ya zo nan a zancensa, sai ya zare takobinsa, ya ɗaga ta sama, ya yi kururuwa irin wacce ke firgita maza a filin daga. Nan take kururuwar tasa ta sa cikin dajin ta sa ta cika dajin tasa ta cika dajin har ta amsa kuwa zuwa nesa. Al'amarin da ya janyo hankalin sauran ƙabilun dodannin kenan, suka san da cewa lallai yau suna da baƙi. Don haka sai kwaɗayi ya taso musu, suka fara tanɗe baki suna dalalar da miyau a ƙasa. Lokacin da su Yarima Sammaru suka gama rurinsu don ƙara wa kansu ƙaimi da kuzari, sai suka ɗane bayan su Kurlus. Aka ci gaba tafiya a sama cikin tsananin gudu. Ai kuwa cikin ƙanƙanin lokaci suka riski ƙabilar dodannin ta uku. Ana haɗuwa yaƙi ya ɓarke. Aka yi ɗauki ba daɗi. Wohoho, a wannan rana rayuka sun salwanta, jini ko ya malala. Dan sai da ya zamana ƙoramai da fadamomin dajin sun rine sun zama jini maimakon ruwa. A wannan gumurzu da aka yi ne a ƙabilar dodannin ta uku Yarima Lubaika ya rasa rayuwarsa, domin sai da dodannin suka yi walima da sassan jikinsa. Ba a samu komai daga nan ba a samu komai ba na ɓarin jikinsa, hatta gashin kansa sai da suka cinye. Tabbas a wannan lokaci su Yarima Samaru sun ga tashin hankali irin wanda ba su taɓa gani ba. A lokacin ne aka cire wa Boka Karlis kunnuwansa biyu aka cinye shi. Shi kuwa Yarima Larbus sai da ya rasa 'yan yatsun hannunsa na hagu. Babu wanda ya ba da mamaki sama da Yarima Yohana, domin duk da kasancewar ƙafarsa ɗaya ce, sai da ya zama wa dodannin alaƙaƙai, ya yi musu muguwar ɓarna. Dan aƙalla ya kashe sama da guda 3,000 shi kaɗai. Kuma har aka gama yaƙin sau ɗaya ya samu rauni a ƙirjinsa, in ban da Samara da Ashwariya babu wanda bai samu mugun rauni ba a wannan yaƙi. Bayan an gama yaƙin ne su duka suka zauna suka fashe da kuka bisa tunowa da irin mutuwar da Yarima Lubaika. Gaba ɗayansu sai da jikinsu ya sanyi, hankalinsu ya ɗugunzuma, kowa zuciyarsa ya fitar da rai ga rayuwa, kuma suka yi nadamar baro ƙasashensu don cika wannan buri nasu mai tsananin haɗari. A nan ne dare ya riske su, kuma yunwa da ƙishirwa suka addabe su, bisa dole aka kunna wuta, aka zagaye ta ana jin ɗumi saboda huturin sanyin da ke kaɗawa. Sannan aka fara tunanin yadda za a samu abinci da ruwan sha, tunda shi kansa ruwan da ke dajin ya zama jini. Ana cikin yin shawara ne Boka Karlis ya dubi aljani Gulus ya ce, "Ku ne aljanu, ina dabara, ko za ku je ku ɗan zagaya ku samo mana abinci ko abin sha?" Gulus ya ce, "Haba Karlis, ashe baka ji kunya ba ka faɗa haka? Ka tuna fa cewa kai boka ne, za ka iya yin tsafi abincin da abin sha su bayyana take na." Karlis ya daka masa harara ya ce, "Baka da hankali, ai idan ma na yi tsafin ka san cewa wani hadimin nawa ne daga cikin jinsin aljanu zai kawo, ka san kuwa babu wani aljani da zai iya shigowa cikin jejin nan dan ya tabbatar da cewa halaka zai yi. Ai kawai ku cire tsoro ku je ku samo mana abin da za mu ci. Abin da in kuka yi haƙuri mun kusa rabuwa da ku tun da saura jeji biyu kacal mu iso tsakiyar duniyar nan." Cikin damuwa da tsoro Gulus ya ce, "Shi kenan, mun yarda za mu je mu nemo muku abinci. Amma ka duba mana cikin madubin tsafinka inda za mu je kai tsaye mu samo ba tare da mun sha wahala ba ko kuma mun afka cikin bala'i." Boka Karlis ya bushe da dariya ya ce, "Oh, wai yau aljani ne da tsoro kamar farar kura." Nan da nan ya fiddo madubin tsafin nasa. Ajiye a ƙasa ya shafe shi da sai ga hoton wata ƙatuwar barewa kwance a cikin wani rami a can gaba kaɗan daga inda suke zaune yanzu. Kuma a bayan ramin akwai wata ƙorama mai ruwa na gudana a cikinta mai kyau da haske, wanda jini bai gurɓata shi ba. A gaba ɗaya harabar wajen babu alamar dodanni. Ko da gama ganin haka sai aljani Gulus ya dubi aljani Amzal da Wurus ya ce, "Maza ku je ku ɗauko barewar nan kuma ku ɗebo ruwan ƙoramar nan isasshe ku kawo musu." Sai da daƙiƙa 360 ta shuɗe ba su dawo ba, al'amarin da ya tayar da hankalin kowa kenan. Gimbiya Ashure ta ce, "Kai jama'a, ruwa fa baya tsami banza, lallai akwai abin da ya faru ga su Amzal, dan ya kamata a ce sun dawo tun ɗazu." Ko da jin wannan batu sai Boka Karlis ya ce, "Ƙwarai kuwa kin yi gaskiya, amma bara mu duba mu ga halin da suke ciki." Cikin sauri ya sake fiddo madubin tsafi ya ajiye ƙasa ya shafe shi, sai ga hoton aljani Amzal shi kaɗai a sama ɗauke da barewa da kuma ruwa a cikin babbar batta, duk jikinsa jina-jina, yana tafe yana layi a sama kamar zai faɗo ƙasa. Ko.
Ko da ganin haka sai hankalin ya sake ɗugunzuma. Ba a jima ba sai ga aljani Amzil ya faɗo a gabansu yana kakarin mutuwa. Nan fa kowa ya manta da batun yunwa da ƙishirwa. Aka zo kan Amzil aka tsaya. Aljani Gulis ya tallafo kan Azmil ya ɗaura akan cinyarsa yana mai kallon fuskarsa. Ya ce, ya kai ɗan uwana, me ya faru gare ku kai da Wuris na ganka cikin wannan hali? Cikin matuƙar ƙarfin hali Azmil ya ce, ya kai Gulis, ka yi sani cewa lokacin da muka shiga cikin wannan kogon nan don kama barewar nan, ba mu fuskanci matsalar komai ba har muka fyaɗe ta ta mutu. Sai bayan mun fito daga cikin kogon kawai sai muka ga wasu irin dodanni sun yi mana ƙawanya. Kafin mu yunƙura sun fara kai mana cafka. Mu kuwa sai muka fara ƙoƙarin ceton kanmu. Ina ji ina gani suka kama Wuris suka dinga yagar jikinsa suna ci. Sai da suka cinye shi tas. Ni kuma dama iyakar ƙarfina nake yaƙarsu, da yake su biyar ne kacal sai na zame musu alaƙaƙai. Kasancewar na fi su ƙarfi sai da suka kusan hallaka ni da ƙyar na samu na tsere musu. Ko da yake tseren banza na yi don na tabbata mutuwa zan yi yanzu. Ya kai Gulis, ina mai roƙonka da ka kula da matata idan har kana da sauran kwana kuma ka samu damar komawa gida. Ka sani cewa matata na ɗauke da tsawon ciki. Haihuwa yau ko gobe. Idan ta haihu lafiya kuma ta samu ɗa namiji, a sa masa sunana. Idan kuwa mace ce a sa mata suna Muddar Ikisina don ta zamo abin tunawa da ni iyakar rayuwata. Ko da Amzil ya zo nan a zancensa sai idanunsa suka kafe, komai na jikinsa ya daina motsi. Gulis ya rungume gawar Amzil ya fashe da kuka. Al'amarin da ya karya zuciyar sauran aljanun kenan, wato kamar Karbil da Asgard suka kama kuka. Sai da aka ɗan jima ana alhinin wannan mutuwa ta aljani Azmil, sannan aka gasa naman barewar nan kowa ya ci ya ƙoshi. Aka sha ruwa. Daga nan sai Yarima Sammar ya tashi ya koma gefe ɗaya ya zauna yana mai tunanin gida. Ko da ya tuno da mahaifinsa Sarki Ali Silbos, ya tuno da halin da ya baro shi na kamuwa da cutar mutuwar rabin jiki, sai ya fashe da kuka. Samar ya sake tuno lokacin da mahaifiyarsa ta rungume shi tana kuka sa'ad da suke ban kwanan rabuwa. Kawai sai ya rushe da kuka. Al'amarin da ya jefa Gimbiya Ashuriya cikin tausayi kenan ta taho ga Samaru da zuwa ta zauna dab da shi ba tare da ta kalli fuskarsa ba ta ce, ya kai abokina, ka sani cewa a duniya babu abin da ya fi daɗi sama da zama da masoyi. Tabbas na san kana tunanin iyayenka ne, ‘'yan uwanka da danginka da ƙasarka shine sanadin wannan kuka naka. Ka yi sani cewa ni ma na kasance a cikin irin wannan tunani da kake. Kuma duk da kasancewa ta ‘ya mace ban bari kuka na ya fito fili ba, amma na yi na zuci har na gaji. Ina son mu kasance masu haƙuri domin ya zama wajibi a gare mu. Ko da Ashura ta zo nan a zancensa sai Yarima Sammar ya ɗago kai ya dube ta, inda ya ga ƙwalla cike a idanunta. Nan take ya ji tausayi da ƙaunarta sun baibaye zuciyarsa, bai san sa'ad da ya saki murmushi ba a gare ta. Jim kaɗan sai suka yi shiru su biyun, ɗayansu bai ce komai ba. Daga bisani sai Sammar ya katse shirin da cewa, ya ke ƙawata, haƙiƙa tun lokacin da na baro gida na ji ina cikin kaɗaici, fargaba da rashin kwanciyar hankali. Amma kuma sa'ad da na fara jin kalamanki sai na ji duk waɗannan abubuwa sun yi ƙaura daga gare ni. A duk sa'ad da na kalle ki ko na ji muryarki sai na ji kamar ina cikin gidanmu ne tare da iyayena da 'yan uwana. Tabbas duk wanda ya samu mutum kamar ki mai daddaɗan kalamai masu tausasa zuciya ya gama morewa, don ko a bakin kura yake ba zai yi fargaba da baƙin ciki ba. Ko da Yarima Sammar ya zo nan a zancensa sai Ashura ta ji wani irin farin ciki ya baibaye ta. Take ita ma ta ji ta kamu da matuƙar ƙaunarsa. Ba ta san sa'ad da ta ƙura masa ido ba har suka shagala da kallon juna. Duk wannan abu da ke faruwa a tsakanin Darwish da Yohana da Karlus na daga can gefe suna kallo, kuma dukkaninsu sun fahimci cewa lallai soyayya ta shiga tsakanin matasan biyu. Kai hatta su aljani Gurlis sun fahimci hakan. Su ma kuma matasan biyu sun san suna son juna, amma nauyin baki ya hana kowannensu ya bayani. Haka dai aka ci gaba da hira har dare ya raba sosai, inda Yarima Sammar ya umarci su aljani Gulis da su yi masa gadi. Su kuma suka kwanta bacci, ba su farka ba sai da gari ya waye har rana ta fito sakamakon tsananin gajiyar da ke tare da su. Bayan sun farka ne kowa ya wanke fuskarsa, sannan aka ci gaba aka cire gubar naman barewar jiya aka sha ruwa. Bayan an kimtsa sai Yarima Sammar ya dube su ɗaya bayan ɗaya ya ce, ya ku ‘yan uwana abokai tafiya. Ina mai yi muku tuni da cewa a da fa mu 12 ne muke wannan tafiya, amma yanzu mun zama saura tara. Don haka ya zama wajibi a gare mu mu sake zage damtse mu yi iya ƙarfinmu. Ku sani cewa har yanzu fa muna cikin daji na farko ne, akwai sauran daji biyu a gabanmu. Yanzu sai kowannenmu ya gyara ɗamara don za mu shiga inda kabilar dodanni ta Udu take. Babu mamaki gaba ɗayanmu mu kai labari, amma dai jajircewarmu ita ce hasken nasararmu. Ina mai yi mana fatan nasara. Da wannan kalami ne Samaru ya rufe jawabin, nan take ya zare takobinsa ya ɗaga ta.
Sama ya yi ruri, su ma abokan tafiyar tasa suka yi yadda ya yi. Nan da nan ihun nasu ya cika dajin gaba ɗaya. Al'amarin da ya fargar da ƙabilar dodannin ta huɗu kenan. Suka fara tsallen murna don sun san cewa ga abinci nan tafe. Cikin hanzari jaruman biyar suka ɗane bayan aljanin huɗu. Da yake aljani Amzil da Wurus sun mutu, sai Yarima Samaru da Gimbiya Ashuriya suka hau kan aljani Bulis tare Yarima Yohana da Rubus suka hau kan Asgar. Shi kuwa Boka Karlus ya haye kan Karmash. Aka bar aljani Karfil shi kaɗai ba kowa a kansa. Kamar an silla kibiyoyi haka aljanun suka fita da gudu a sama suka nausa cikin daji. Tafiyar da suka yi kaɗan ce suka riski ƙabilar dodannin ta huɗu. Nan take aka garƙame da matsiyacin yaƙi. Sai da aka shafe kwana guda cir ana yaƙin da ya ninka na baya bala'i da tashin hankali. A wannan lokaci ne aljani Karfil, Yarima Larus suka mutu. Yarima Samar, Gimbiya Ashuriya, Yohana da Boka Karlus kuwa sai da suka sume duk da cewa sun gama kashe dodannin gaba ɗaya. Sai bayan sa'a guda suka farfaɗo sakamakon tsananin jikatar da suka yi. Haka ma su aljani Burus, bayan hankulansu sun dawo cikin jikinsu, sai Yarima Samar ya dubi kowa, sannan ya dubi gawar Karfil da Larus, kawai sai ya sunkuyar da kansa ƙasa yana mai zub da hawaye. Su ma sauran abokan tafiya sai suka kama kuka. Duk wanda ya dube su a wannan lokaci dole ne ya tausaya musu. Tafiya dai yanzu ta zama saura mutum bakwai. Saboda tsananin gajiya babu wanda ya samu ƙwarin jikinsa sai bayan sa'a 4. Da yake a inda aka yi wannan gagarumin yaƙi akwai wani kogi, sai dukkaninsu suka shiga cikin kogin suka sha ruwa kuma suka yi wanka. Bayan sun fito daga kogin ne suka zauna suna hutawa tsawon ɗan lokaci, babu wanda ya ce ƙala. Daga can sai Gimbiya Ashuriya ta yi ajiyar zuciya ta dubi Samaru ta ce, "Ya kai jagoran tafiya, ka yi sani cewa ina da wata shawara a gare mu wacce nake ganin za ta fishe mu." Ko da jin haka sai Samaru ya miƙe zaune ya ce, "Faɗi shawarar ki mu ji, ya ke wannan jaruma mai kaifin basira." Ashuriya ta yi murmushi ta ce, sannan ta ce, Ina ganin yana da kyau mu ƙara wa kanmu horon faɗa da yaƙi a wannan wurin, domin na fuskanci kowannenmu na da irin tasa baiwar daban, kuma ya kamata mu ƙirƙiri waɗansu abubuwan faɗan, wato ina nufin makamai waɗanda za su taimaka mana wajen saurin kashe dodannin nan tunda sun kasance masu yawan gaske. Ko da jin wannan batu sai kowa ya na'am da shawarar. Nan fa aka fara tunanin yadda za a ƙirƙiri sabbin makaman faɗa. Sai da aka shafe kusan rabin sa'a ana tunani, kowa ya shiru yana wasa da ƙwaƙwalwarsa. Yarima Yohana ne ya fara magana da cewa, "Ni ina ganin mu samo dogayen itatuwa mu feraye su, su yi tsini, sannan mu ƙera manyan makamai, manyan baka waɗanda za a dinga sannan mu ƙera manyan baka waɗanda za a dinga harba itatuwan ga dodannin suna tsiro su. Na san dai mu ba za mu iya taɓe bakar ba, amma sai su aljani Bulus za su iya." Ko da jin wannan batu sai kowa ya kama tafi. Nan take aka je aka samo itatuwa masu yawa aka fiffiƙe su. Kowane ice guda ba zai ɗauku ba a wajen ƙarti 40 saboda nauyinsa da tsawonsa. Amma sai aljani Bulus da ‘yan yatsa ɗaya suke ɗaukar guda 10. Bayan an gama fiffiƙe waɗannan itatuwa, sai kuma aka zo aka ƙera baka guda uku manya, kowacce guda ɗaya ta fi Yarima Samaru tsawo da nauyi. Aljani Bulus ya ɗauki ɗaya, sauran biyun suka bai wa aljani Karmashi da Asgar. Nan fa Yarima Samaru ya yi ta koya musu yadda ake harba kibiya har suka ƙware. Nan da nan kuma sai su Samaru suka fara jarraba jarumtaka a tsakaninsu. Ma'ana shi da Ashuriya suka yaƙi juna, kowa yana nuna tsaguran ƙarfi, juriya, dabaru da jarumtaka. Haka ma Yarima Yohana da Boka Karlus su ma suka ware suka rinƙa gumurzu. A wannan karon dai su aljani Bulus ‘yan kallo suka koma. Sai da suka cika da tsananin mamakin jarumta irin ta Gimbiya Ashuriya da Jarumi Samaru, domin kowannensu ya yi abubuwan al'ajabi da za a jinjina. Kai kusan ma a ce ƙarfinsu ya zo ɗaya, domin kare jini biri jini ake yi. Amma a ɓangaren Yohana faɗa ɗaya gare shi, sai da ya wahalar da Boka Karlus matuƙa. Shi da kansa ya san cewa ruwa ba sa'an kwando ba ne, domin an fi shi ƙarfi, ƙuruciya da dabarun faɗa. Bayan an gama baiwa juna horo, sai kuma aka shirya yadda za a farwa ƙabilar dodanni na biyar don a samu nasara a kansu cikin ƙanƙanin lokaci. Kowa ya gamsu da shirin, sannan aka zauna aka huta tsawon sa'a 4. Wannan karon Yarima Samaru bai yi ruri ba irin wanda yakan yi idan za su afka wa dodanni. Wato dai shigar sumame suka yi wa dodanni. Lokaci guda dodannin suka ji ana sakar musu kibiyoyi suna tsiro su. Kafin dodannin su ankara an yi musu muguwar ɓarna, wato an kashe fiye da rabinsu. Duk wannan aiki ne na aljani Bulus da aljani Karmash Asgar. Suna cikin wannan ɓarna ne kibiyoyin nasu suka ƙare, nan fa ido ya raina fata. Suka koma bayan su Jarumi Samaru. Ko daga nan haka sai Samaru, Ashuriya, Yohana da Boka Karlus suka zare takobinsu suka ruga ga dodannin.
A lokaci guda su ma suka yi ruri suka hau su da sara da suka. Duk inda suka ratsa sai dai ka ga dodannin na zubewa ƙasa. Da yake tun farko an karya lagon waɗannan dodanni bisa ganin an kashe fiye da rabinsu, ba su samu wani ƙarfin hali ba bare su iya karya alƙadarin jaruman. Nan fa su Sammada suka yi ta ragargazar su ba ji ba gani. Masu sauraro, a nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi, sai mun haɗu a kashi na gaba. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa.